Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 15. Ko sai na nemo miki maganin cin abinci ne? Juwairiya ta yi murmushi, kada ki damu Umma, kawai bakina ɗin ne babu wani daɗi shi ya sa. Hansai ta jinjina kai kawai. Mai martaba, ina tunanin kawai a kai mutanen nan gidan yari. Magaji da ke zaune gefen Jalal suna cikin fada ya faɗa. Ji ya Jalal bai ce masa komai ba, don haka ya ɗago yana kallon sa. Ya rasa me ke damun abokin nasa kwana biyu, haka ba shi da wani natsuwar kirki, kullum sai dai ya zauna shiru. A hankali ya ƙarasa gaban throne ɗin Jalal ya dafa shi. Jalal ya kalle shi da sauri, lafiya? Magaji ya ce, don Allah ka faɗa min abin da yake damunka. Jalal ya sa hannunsa ya janye hannun Magaji daga kafaɗar shi ya ce, na sha faɗa maka babu komai da ke damuna. Mai me yasa ka cika naci ne? Magaji ya jinjina kai yana bin shi da kallo. Ko yaushe Jalal ya daina faɗa masa sirrinsa oho, ko dai ya daina ɗaukar sa amininsa ne. Da yamma Juwairiya ta fito can bayan rumfar bayi gaban kogi inda suke wankin kayansu ta tsaya. Iskar da ke kaɗawa ta shaƙa. Murmushi ta saki tana murnar samun lafiyarta. Gobe dai insha Allah za ta saka Jalal a idonta. Washegari tun da asuba take ta shirinta. Jakadiya na leƙowa ta yi saurin miƙewa ta ce, Inna mu je na shirya. Jakadiya ta bi ta da kallo, kin tabbata jikin naki ya warware? Juwairiya ta ce, ƙwarai kuwa Inna. Jakadiya ta ce, to mu je dama na yi kewarki. Suna shiga sashen Juwairiya ta ji zuciyarta ta yi wasai. Da saurinta ta faɗa cikin ɗakin. Dan Jakadiya ta sanar mata ta shiga kawai matan sarki ba sa ciki. Can kan gado ta hango su a kwance. Ta yi saurin ƙarasawa tana ƙurawa fuskarsa ido, kamar ya ɗan rame shi ma. Gani ta yi yana motsa bakinsa. Bata ankara ba kawai ta ji yana ƙoƙarin furta sunanta. Juwai. Ta yi saurin kai kunnenta kusa da shi don ta tabbatar ko sunanta ɗin yake son furtawa. Ai kuwa dai Juwairiya yake ta furtawa. Washe baki ta yi kafin ta ce a hankali, na'am ranka shi daɗe. Ga babban mamakinta sai ta ga ya buɗe idanuwansa tangaran ya sauke su a kanta. Ai a tsorace ta ja baya tana jin ƙirjinta na bugawa. Shi kuwa Jalal da sauri ya miƙe ya sauko daga kan gadon. Ya tsaya a gabanta yana mamakin ganinta. Murna sosai ya ziyarci zuciyarsa, har bai san sanda ya sa hannu ya fisgo ta zuwa jikinsa ba. A tare duk suka sauke ajiyar zuciya mai nauyi. A cikin kunnenta ta ji ya ce, ina kika shige um? Juwairiya ta yi murmushi tana shaƙar ƙamshinsa. Ba ni da lafiya ne. Jalal ya ɗago ta daga jikinsa yana kare mata kallo. Duk ta rame ta yi wani irin haske. A take ya tuna da amaryar Sarkin Zazzau Ammi. Tabbas suna matuƙar kama da Juwairiya. Amma ta ya hakan ya faru? Wata zuciyar ta ce masa kana mamaki da ikon Allah ne? Jalal ya girgiza kai da sauri. Tabbas kamanni ne kawai daga Allah. Tunda dai bai ga wata alaƙar da za ta haɗa matar sarki da kuma baiwar rumfar bayi ba. Numfashi ya ja kamin ya ce, ya jikin naki yanzu? Za ta yi magana ya sake cewa a'a ina zuwa ma dai. Fita ya yi bai daɗe ba sai ga shi ya sake dawowa. Juwairiya za ta yi magana sai ji ta yi Jakadiya na sanar da shigowar mai magani. Da sauri ta kalle shi kafin ta ce, Mai martaba na ji sauƙi fa. Jalal ya zauna a gefen gado yana faɗin ina so ne kawai na tabbatar. Mai magani ya shigo Jalal ya nuna masa Juwairiya ya ce ka duba min ita. Mai magani ya ce na duba ta? Ya nuna Juwairiya cikin mamakinsa. Jalal bai tanka masa ba. Mai maganin ya buƙaci da ta zo ta zauna. A sanyaye ta je ta zauna ya duba ta. Sannan ya tabbatar wa Jalal ta samu lafiya. Ya amshi kuɗinsa ya fice. Jalal ya dawo kusa da ita ya ce kin ga yanzu na yarda. Juwairiya ta gyaɗa masa kai sannan ta nufi hanyar toilet. Jalal na tsaye yana sakin murmushi. Sai ji ya yi ana sanarwa Surayya za ta shigo ciki. Ɗaura fuska ya yi a take. Surayya kuwa na shigowa ta rungume sa cike da murnarta tana faɗin, Sarki na, ka san yanzun nan na samu wasiƙa daga masarautarmu matar yayana Zaid ta haihu. Jalal ya taɓa baki ya ce to shi ne za ki faɗo min ɗaki da sassafe haka? Surayya ta sake matse shi a jikinta. Wa nake da shi a duk faɗin masarautar nan da zan sharing farin cikina da shi idan ba kai ba? Jalal na shirin magana sai ga Juwairiya ta fito daga cikin toilet, idanuwanta a kansu. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Jalal da saitin kansa ke fuskantar hanyar toilet ɗin. Ya hango ta a tsaye amma ga mamakinsa, kishinsa sosai ya hango a cikin idanuwanta. Murmushi ya yi a zuciyarsa.
Don kuwa ya san ta fara son sa ne, shi kuma haka nan ya ji zuciyarsa ta ji daɗin hakan sosai. Surayya ce ta ɗan sake shi jin ya yi mata shiru, sai kallon Juwairiya yake yi da ta ɗauke kai gefe. Surayya ta ɗan kalli inda yake ta faman kallo har bai lura ta sake shi ba. Ganin Juwairiya ce wajen sai wani abu ya tsaya mata a wuya, ta daka mata tsawa. "Ke!" Juwairiya ta yi saurin ƙarasawa wajenta, "Fita! Ko baki san abin da ya dace ba ne kika zo kika wani yi wa mata da miji tsaye a kai, kidahuma kawai." Juwairiya ta juya da sauri ta bar ɗakin. Jalal ya kalli Surayya cike da takaici. Surayya na ƙoƙarin kamo hannunsa ta ce, "Wallahi na tsani waccan yarinyar sarkina, gara ma dai da Allah ya sa ta ƙone wannan fuskar." Jalal ya ƙwace hannunsa bai ce mata komai ba, ya shige toilet abinsa. Surayya ta bi shi da kallo tana wani tunani, kafin ta juya ta fice ita ma. "Turaki, ni fa ban fahimci abin da kake nufi ba," Fulani ta faɗa tana kallon Turaki da ke zaune a gabanta ya duƙar da kai ƙasa. Fulani ta sassauta murya, "Turaki, ina so ka fahimci haka ƙaddarar gidan sarauta ta gada, kuma na tabbata mahaifinku ba zai zaɓa maka abin da zai cutar da kai ba. Ka yi haƙuri kamar yadda saura suka yi ka rungumi auren nan, ka fahimce ni?" Turaki kamar ya fasa ihu ya gyaɗa kai. Fulani ta ce, "Yauwa, ba na son wata doguwar magana nan gaba. Tashi ka tafi, Allah ya yi maka albarka." A sanyaye ya miƙe ya fice jikinsa duk ya yi sanyi. Gadon. Bayan wata ɗaya. A cikin wannan wata ɗayan gaba ɗaya ba ƙaramin shaƙuwa ce ta shiga a tsakanin Jalal da Juwairiya ba. Duk lokacin da za ta shigo gyara masa ɗaki, to sai sun samu lokaci sun sha 'yar firarsu, duk da dai ba wani maganar kirki ba ce, amma hakan yana saka zuciyoyinsu cikin tsantsar farin ciki. Kamar yau ma ta shigo sashen nasa don ta gyara masa ɗakin ta tarar da baya ciki. Ta yi mamaki sosai da haka, har ta kammala gyaran ba ta gan shi ba. Ta fito falo kenan ta ji kuyangi na ta ƙananan maganganu ƙasa-ƙasa. Shiga ta yi cikinsu da ta ji me suke faɗa. Ji ta yi sun ce, "Gaskiya Allah ya yi wa Sarki Jalal kyawu, kin gan shi kuwa kamar wani Balarabe." A take duk suka shiga leƙen ƙofar wajen shaƙatawarsa. Juwairiya ta bi su ita ma sai hango shi ta yi kwance a kan kujerar lilo, barci ya ɗauke sa, fuskarsa kamar mai murmushi, ga lips ɗinsa da dogayen eyelashes ɗinsa. Ta ƙura masa ido tana jin yarda bayi ke ta ƙyasa sa, a ranta kuwa cewa ta yi, "Duk son da nake maka na san ba zan taɓa samun ka ba." Jakadiya ce ta zo ta kore su daga wajen, sannan ta kalli Juwairiya ta ce, "Ki je waje, Magaji ya turo a yi masa kiranki." Mamaki ne ya kama ta, me kuma za ta yi wa Magaji? Fita ta yi ta bi bayan bawan da aka aiko kiran nata. A gaban wata bishiyar mangwaro ta ga bawan ya tsaya, sai hango Magaji ta yi a tsaye yana sakar mata murmushi, ya jingina jikinsa da bishiyar. Ta yi saurin gaishe shi, ya amsa mata a sake yana faɗin, "Kin yi mamakin kiran da na yi miki ko?" Juwairiya ta gyaɗa kai. Ya ce, "Dama ina so ne na ba ki wata 'yar kyauta." Juwairiya ta ɗago ta kalle sa. Ya nuna mata bishiyar ya ce, "Na ba ki wannan bishiyar mangwaron." Juwairiya ta kwashe da dariya. Magaji ya bi ta da kallo yana jin sa a wani irin nishaɗi. Kafin ya ce, "Ba wasa nake yi ba fa, kin ga wannan bishiyar, duk lokacin mangwaro to sai kin samu wanda ya fi na ko'ina zaƙi a jikinta, kuma a yarda na lura, ke mayyar mangwaro ce ko?" Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "To na gode ranka ya daɗe." Magaji ya samu waje ya zauna, sannan ya nuna mata waje ita ma ta zauna a can nesa da shi. Magaji ya ja numfashi kafin ya ce, "Na san rayuwar bauta a cikin wannan masarautar ba ƙaramin wahala ce da ita ba, amma zuciyata na son ta ji ɗan tarihinki ko kaɗan ne. Duk da na san a tarihin bayin da ke cikin masarautar kan ke ce kaɗai aka taɓa haifa a cikin rumfar bayi." Juwairiya ta ja numfashi, "Haka ne ranka shi daɗe, amma ni rayuwata babu wani labarin da zan iya ba da shi wanda ba ka sani ba. Tun ina shekara 10 na fara bauta." Magaji ya ji tausayinta har cikin zuciyarsa, ya jinjina kai yana tunani a zuciyarsa ko dai ya faɗa mata sirrin da ke zuciyarsa ne, sai kuma wata zuciyar ta hane sa. Ya kalle ta ya ce, "Za ki iya tafiya, na gode da lokacin da kika ba ni." Juwairiya ta miƙe kawai ta yi masa godiya kafin ta fice. Washegari, Umaima ce ta kalli Surayya, "Allah ya ƙara miki yawan rai. Ina tunanin kawai Yakumbo ta ba mu damar zuwa wajen bokanta, tunda dai har wata ɗaya ya shuɗe babu wani alamun ciki a tattare da ke.
Kuma kar na fara jin ƙusun-ƙusun daga bayin da ke sashen Gimbiya Kilishi, wai ta fara magana a rashin haihuwarku har wannan lokacin. Surayya cike da takaici ta ce, "Ni ma ina wannan tunanin Umaima, ke ma kin sani ba zan taɓa bari wata ta haifa wa Jalal yaron da za ya gaje shi ba sai ni." Ta nuna kanta, "Ni Surayya. Shi ya sa har gobe ba zan bar ciyar da Khadija wannan maganin ba, har sai na samu magajin sarki." Ta ja numfashi ta ce, "Ya maganar wannan yarinyar? Ina fata kin dasa mana wacce za ta saka masa ido, don ni wallahi zuciyata ba ta kwanta da aikin da take yi a sashen sarkina ba." Umaima ta ce, "Kada ki damu, ko ma meye sirrin da take ɓoyewa muna dab da saninsa." Surayya za ta yi magana kenan sai ji suka yi ana sanar da shigowar Khadija. Umaima ta ce, "Ko wane gulmar ta kawo ta kuma?" Cikin takun girma Khadija ta shigo cikin falo, tare da Rabi a bayanta. Surayya ta yi murmushin yaƙe, "A'a amarya da kanta da sassafe haka?" Khadija ta yi murmushi, "Gani ne kamar zumuncin da ke tsakaninmu ya fara rauni." Surayya ta taɓe baki, "Zumunci?" Ta maimaita. Khadija ta ce, "Daga sashen Umma nake yanzu. Ta ce na zo wajenki don mu tattauna a kan shirye-shiryen auren su Yaya Hamza da Yaya Turaki." Surayya ta gyara zamanta, "Na ɗauka ai su Umman ne za su yi komai." Khadija ta girgiza kai. "Mu a nan masarautar matan sarki ne ke gudanar da duk shirye-shiryen da ya danganci gidan sarauta." Surayya ta jinjina kai. "Ina jin ki. Ina kika je jiya da safe?" Juwairiya ta kalli Jalal da ya tsare ta da tambayoyi a kan jiya da ya tashi bai ganta ba. Ta ɗan sauke kai ƙasa ta ce, "Magaji ne ya yi kirana." Jalal ya ɗaure fuska sannan bai ce mata komai ba, kawai ya gama shirinsa ya yi gaba. Juwairiya ta saki murmushi, lallai Yarima akwai shegen miskilanci. Har ta miƙe don ci gaba da gyaranta ta ga ya sake dawowa, ya ɗauki hularsa ya sake ficewa. Biki ya matso ana ta faman shirye-shirye, masarautar ta cika tam da mutane sosai daga kowanne yanki na Arewa. A yau ranar Juma'a ne kuma aka ɗaura auren Hamza da Nafisa, sai kuma Turaki da Samira. Yarima gaba ɗaya ranar bai samu ya zauna ba ko kaɗan, don fada ma ba ƙaramin cika ta yi ba, ba shi da ikon fita ko nan da can, sai Magaji da ke ta ƙoƙarin ganin ya taimaka wa aminin nasa. A can cikin gida kuwa, matan sarki ne ke ta hidima da jama'a, sai ka rantse da Allah kansu a haɗe yake, amma kowacce tana yi ne kawai don burge Sarki Jalal da kuma Gimbiya Kilishi mahaifiyarsa. Amaryar Hamza aka fara kawowa, Nafisa. Direct sashen Gimbiya Kilishi aka yi da ita. Samira kuwa matar Turaki sai yamma liƙis suka iso, kasancewar daga ƙasar Zazzau suka taho. Ita kam a sashen Fulani Diya aka ajiye ta. Da daddare Mai Martaba Sarki Jalal ya shirya musu liyafa ta gani ta faɗa. Gimbiya Kilishi ta buƙaci Surayya da Khadija da su zauna wajen shirya Nafisa. Surayya ta kalli kayan da ke hannun Khadija tana yatsuna fuska. "Kina nufin wannan kayan za ta saka?" Khadija ta ce, "Eh mana." Surayya ta ja tsaki sannan ta fito da wasu kayan ta ce, "Wannan na tanadar mata don haka su za ta saka, ba na son wani feleƙe." Nan faɗa ya kaure a tsakaninsu. Nafisa kuwa sai kallonsu take yi cike da mamakin kishi irin nasu. Jalal daga fada sashen baƙi suka nufa shi da su Magaji. A nan ya tarar da 'yan uwan Samira, samari da manyansu daga ƙasar Zazzau. Khalid ne kawai ya sani a cikinsu, don haka da shi ya fara gaisawa. Haka nan kuma ya samu kansa da tambayar Khalid ɗin ko ina Ammi. Khalid ya yi ɗan murmushi, "Ai ka san 'yan mata kusan biyar aka ɗaura wa aure a yau ɗin, to Amma na can ƙasar Bauchi sun je kai ɗiyar wajen Yaya Ladan." Jalal ya gyaɗa kai sannan ya ƙarasa ciki ya shiga gaisuwa da sauran. A gajiye sosai ya shiga sashinsa don shiryawa kafin lokacin liyafar ya yi. Ɗakinsa ya shige ya yi wanka ya shirya cikin kayansa da suka ji ado sosai, ga rawani na alfarma ya sha. Har sun fito tare da angon ya kalle su ya ce, "Ina zuwa?" Komawa ya yi cikin sashen nasa ya ɗauko wata sarƙa ta zinari irin chain ɗin nan ya zura a cikin aljihunsa, sannan ya fice. Zainaba ce ta saka a yi mata kiran Juwairiya don su shirya Samira. Juwairiya cike da murna ta shiga ɗakin na Fulani. Samira na zaune a gefen gado ta lulluɓe kanta da babban mayafi. Zainaba na ganin Juwairiya ta ce, "Wai ina kika shiga ne Juwairiya? Kin san kuma dole ne na buƙace ki a kusa da ni yau." Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, ina can rumfar bayi ne, muna taimakawa a cikin madafa." Zainaba ta jinjina kai sannan ta kalli Samira ta ce, "Amaryar Yaya, buɗe fuskar taki mana mu gani, ko mu kike ji wa kunyar?" Samira a kunyace ta yaye mayafin.
Sai cin karo ta yi da fuskar Juwairiya. Ware ido ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Tana kama da Ammu wallahi." Ta faɗa tana nuna Juwairiya. Kallon rashin fahimta suka yi mata. Samira ta shiga kallon tufafin da ke jikin Juwairiya, a take ta fahimci baiwa ce. Mamaki ne ya kama ta, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Zainaba, Juwairiya da kuma Laure suka shirya Samira cikin kayan alfarma, ta yi kyau matuƙa. Zainaba komawa ta yi sashinta ta shirya sannan ta ba wa Juwairiya kaya, ita ma ta ce ta je ta canza, haka ma Zabba'u. Juwairiya komawa ta yi rumfar bayi don shiryowa. Lokacin da za ta fito sai ta tarar kamar an yi shara a masarautar, babu kowa, duk an hallara a can wajen liyafar. Cikin sauri ita ma ta ƙarasa wajen. Angwaye da matansu ba ƙaramin kyau suka yi ba. Idanuwanta ne suka shiga neman inda za ta ga Yarima, can ta hango sa tare da Magaji suna magana, ta ƙura masa ido. Kamar an ce ya juyo suka haɗa ido da ita. Murmushi ya sakar mata a fakaice, sannan da idanuwansa ya mata siginal a kan ta bi bayan shi.